Littafin Ƙabilarmu kashi na 15 kuma kashi na ƙarshe, kashi na ƙarshe. Taimakon gaggawa dokta da wata likita mace suka bata. Allah ya taimake su cikin bai fita ba. Fitowa daga ɗakin yayi, Mr. President ya ce, "Son, cikin ya fita?" A hankali ya rungume Mr. President yana murna ya ce, "No Dad, bai fita ba. Saura 7 months a haifa min baby." Ganin Mom tsaye tana murmushi ya sa ya saki Dad zai bar wajen. Da sauri ta riƙe mai hannu tana girgiza mai kai. Shafa kan shi yayi ta ce, "Son, forgive me please, na san na maka laifi kai da matarka." Ta share hawayenta da sauri ta ce, "Amma yanzu komai ya wuce, tunda zan zama grandma za ku ban baby ina muku renon shi ko son?" Hannun shi ya fisge ya ce, "You are a joker mother, ba zan taɓa bari ki taɓa min yaro na ba, ko ki manta abin da kike so ba ne? Inda na yarda kika ce da har yanzu ba mu samu mun cika burinmu ba, shi yanzu za ki zo kina ce min wai kina murna? Don't even think that, ba za ki taɓa min yaro na ba. He is not your grandson kamar yadda kika ce, I'm not your son." Ya juya ya fita daga ward ɗin yana huci. Za ta ma Mr. President magana. Ya juya ya bi bayan ɗansa a hankali ya ta sulale a ƙasa ta fashe da kuka. Ta ce, "Son, kar ka bar ni, kar ka yi punishing ɗina da wannan. Wallahi I love you my grandson, please." Da ƙyar ta miƙe, ɗakin da Irad ta shiga ta buɗe ta shiga. A hankali Irad take buɗe ido ta ga First Lady na kuka sosai. Da ƙyar ta tashi ta zaune, duk tsoro ya ci ta da ƙarfi haka. "Mommy, menene ke kuka?" Mom ta tashi ta matso kusa da ita, kan Irad ta shafa ta ce, "My daughter, ki yafe min abubuwan da na yi miki. Na san I am a bad person. Ban yi deserving forgiveness. Ki yafe min ba." Magana tana magana tana kuka. Irad ta riƙe hannunta ta ce, "No, please Mom, stop begging me. Baki min komai ba Mom." Ta rungume ta suka fashe da kuka. Dr. Muhammad ne ya shigo ya ce, "Irad, me kike haka? Me kike a jikinta?" A hankali ta miƙa mai hannu ya zo, ta haɗa hannun shi da na Mom ta ce, "Da ɗa baya fushi da mahaifiyar shi. Mu ma muna ma iyayenmu laifi kuma su yafe mana. Sannan kuma Allah yana fushi da yaron da yake fushi da iyayensa. Mu nemi gafaranta ta sa mana albarka a aurenmu." Jikin Muhammad ya yi sanyi. A hankali Mom ta rungume shi, kuka ta fashe da shi. Ya ƙi sa hannun shi ya rungumo ta, ya tsaya kallon Irad. Gyaɗa mishi kai ta yi. A hankali ya sa hannu ya rungumo ta. Shi ma duk a haka suka shirya a wuraren, kowa ya taimaki juna laifin da ya ma ɗan uwansa. Kwananta 3 aka sallamo ta. Irad ta samu kulawa sosai a wurin mijinta da Dad da kuma Mom, har ta rasa wanne ne ya fi son ta a cikin su. Kullum burin su shine kowa ya kalla ya faranta masa sosai kamar wanda ba su ba. Sannan kuma tana musu burin a ce su ma yau su musulunta ko za samu rahamar Ubangiji ranar gobe kiyama. Yayin da tun da ta samu ciki Dr. Muhammad ke hana ta sukuni, tana iyakacin ƙoƙarinta tana ba shi hakkin shi ma yana kula da ita sosai kamar ba gobe. A yau ne 1 ga wata Januwari 2016, Irad cikinta ya yi girma sosai ba na wasa ba. Gashi ta ƙi bari a mata scanning, a cewar ta wai shishigi ne ake ma Allah. Me dole sai an san abin da za ta haifa? A bari ta haifo shi sai su gani ko menene. Haka nan Dr. Muhammad ya zuba wa gimbiyar ido. Tun safe Irad ke jin ciwon mara. Lokacin Dr. Muhammad na asibiti, Mom ne ta shigo ɗakin. Ta ce, "My baby, where are you? Na kawo miki vegetable soup da kike so ne. Grandson ɗina yana son ci." Kuka take ji. Kukan da ta ji ya sa ta ajiye soup ɗin a dining, ta yi bedroom ɗin, ta buɗe uwar ɗaka, ta ga Irad na kuka ta riƙe cikinta. Da sauri ta ba ta kaya ta saka, ta ita ta sa ta a mota sai clinic. Irad ta ci baƙar wuya, complete 24 hours ta yi bata haihu ba.
Gashi dai tunani ta gashi tun ta kai 9 cm, amma baby ya ƙi fitowa, kuma ba a mata operation ba don an ga ta kai 6 cm. Dr. Muhammad ya fi kowa ruɗewa, ya ma kasa komai. Wata likita ta karɓai da asusuba yana tare da su mom da dad. Amir da ya faɗawa tun jiya ya iso da matarsa Firdausi. Amir ya ce a bashi ruwa a cup. Muhammad ya kawo mai. Addu'o'i ya yi a ruwan, duk su Mr. President na kallon shi. Ya ba Muhammad ya ce, "Je ka yi bismillah ka bata ta sha." Muhammad na zuwa ya bata, ko minti ɗaya bata yi da sha ba, gaba ɗaya ta galabaita. Bata ƙara wani minti ɗaya mai kyau ba, sai ta kyakkyawan nishi, sai ga ɗa namiji ya faɗo da uban shi yake kama sat Muhammad. Muhammad ya riƙe yana kuka. Can ta ƙara numfashi, sai ga wata mace ta fito. Muhammad ya ƙara riƙewa yana hawaye. Can ta ƙara nishi na uku, ya fito namiji. Muhammad ya miƙa ma nurse biyun da ke hannunsa. Miƙa wa Dr. Muhammad hannunta ta yi, a hankali ya riƙe ta, duk da ta kai mishi duka ta kai mishi, ta ce, "Wallahi ba zan ƙara yarda mu yi ba, dama haka haihuwan take." Ihu ta yi ta cakume shi ta ce, "Allah!" Push kake ji wani kyakkyawan namiji ya fito tare da placenta. A hankali Dr. Muhammad ya sulale a ƙasa ya sume waras. Nurse ta yi maza ta lalubai yaran ta sa shi a inda ake ajiye yara, ta gyara mamansu da wurin tsaf. Ruwa ta yayyafa mai ya farfaɗo. A hankali ya ce, "Nurse, da gaske ne matata ta haifa min 'yan biyu, 'yan biyu har sau biyu, ko kuma dai wasa ne?" Girgiza mai kai ta ce, "Yes sir, yara huɗu matarka ta haifa." Wani ihu ya yi ya ɗau nurse ɗin ya ɗaga sama. Ta ce, "Sir." Da sauri ya ajiye ta ya fita ɗakin da gudu. Dad ya fara rungumewa, sai kuma ya sake shi ya fara rawar Michael Jackson. Amir ya yi shiru yana kallon yadda Muhammad ke rawa. Dad ya ga yana abu kamar Oliver. Da Dad ya ce, "Menene Oliver?" Ihu ya sake ya fara jujjuyawa. Mom yana waƙa "Sweet Mother, I no go bad ever forget the suffer wey you suffer for me." Sakin mom ya rungume Amir ya ce, "Amir, Iraj give birth to qualify yanzu nan." Amir ya ce, "Yi sujjada shukur, ba rawa za ka yi ba." Da sauri ya yi sujjada a wurin yana gode wa Allah. Nurse suka taru a wurin, Dr. Muhammad na raba musu kuɗi. A hankali mom ta matso kusa da Amir ta ce, "Amir, I accept your religion. Tun jiya likitoci suka kasa sa ta haifa min jikokina. Na karanta Bible, na mata addu'a, amma bata haihu ba. Daga zuwanka kai addu'anku ta haifa mini miracle. It carefully show that your religion is the best. Please ka sa ni a addinin ku nan, nawa ake biya?" Da sauri Mr. President ya ce, "Me to Amir, accept your religion. Nawa ake biya? Doctor, nawa ake biya Amir?" Dr. Muhammad ihu ya ƙara ya sujjada ya ce, "Allah, I love you, I love you Allah, thank you Allah, Allah thank you." Ya fashe da kuka sosai ya ce, "Na yi alkawarin yin azumi 7 saboda wannan farin ciki da ka bani yau Allah, wannan rahaman da ka yi mini ya Allah, iyayena sun musulunta, matana ta haifa min four babies, alhamdulillah, Allahu akbar." A hankali Iraj ke buɗe idonta, ta ga First Lady ta ɗau kyakkyawan jaririyar mace, Mr. President ya ɗau namiji, Amir da Firdausi sun ɗau wani namiji. Sai ta ga Dr. Muhammad da ke gefenta ya rungume wani baby, idon shi a lumshe. Taɓa shi ta ce, "Mijin, ina baby ɗina da na haifa?" Da sauri ya kalle ta da murmushi ya ce, "My baby doll, kin tashi? Just look at for your babies." Ya miƙa ma Iraj ɗaya, ya tashi ya karɓo sauran yana kawo mata. Bishi take da kallo, ta saki baki ta ce, "Duk ni na haife su?" Dr. Muhammad ya ce, "Yes baby, ke kika haife su." Ta zaro ido ta dafe ƙirji ta ce, "Ni?" First Lady ta ce, "Yes daughter." Kuka ta fashe da shi sosai ta ce, "Na shiga uku, ya zan yi da su?" Yara ne suka fara kuka.
Mazan su uku, mace na hannun Muhammad. Mace na hannun Mom tana tsotson hannunta. Dr. Muhammad da murmushi a fuskan shi ya ce, "Baby, ba su abincinsu." Kwanciya ta yi ta juya mai baya tana kuka, "Wallahi ba zan iya ba." Kuka sosai zai yi magana Mom ta ce da yarensu, "Ƙyale ta, is normal. Yarinya ce, gobe za ta sako." Ɗaukan yaran ta yi, Dr. Muhammad ya fita ya siyo musu madara Frizo Gold. Mom ta haɗa musu suka fara sha. Da yamma aka sallame su, sai da yaran suka yi 2 days sannan Iraj ta ba su nono, shi ma dan amma ta kira a waya ta mata ta tas. Aiko ta sha azaba don maza biyun nan ta ɗaura mata akan kafaɗa ta fara ihu ta yi saboda zafi. Dr. Muhammad ya tsuguna yana hura mata nonon. Harara ta ɓalla mai don fushi take yi da shi sosai. Suna gama sha suka yi bacci, aka ɗaura mata macen da namijin. Macen kaɗan ta sha ta zare bakinta tana kallon Iraj. Dr. Muhammad ya taɓa ta ya ce, "Look, mai kama da ni tana kallon ki." A hankali ta ɗaura hannunta akan kyakkyawar yarinyar ta fara cewa, "Kaman baturiya." Duka yaran da Muhammad suke kama. Take ta ji son su ya shiga ranta sosai. Professional night for President ya ɗauko masu kula da babies ɗin jikokin shugaban ƙasa. Ranan Mr. President, da yanzu sunan shi ya dawo Abubakar, ya yi ma duniya celebrate cewa ya dawo musulmi. Babu wanda ya kai 'yan arewa murna cewa shugaban ƙasa ya musulunta, yayin da First Lady ta dawo Aisha. Ranar suna an yi shagali, an kashe kuɗi, har abokan Muhammad na da Daniel, David, Dan da Dave sai da suka zo sunan. Yaran sun ci suna Taufik, Tariq, Talib, Taufiƙa, inda Firdausi ta bata nickname Intisar. Iraj ne zaune a ɗaki ta ci gayu, ga 'yan huɗunta suna sanye cikin kaya na alfarma, sun yi kyau, sun ƙara girma da haske. Dr. Muhammad ya shigo, kiss ya mata ya ce, "Baby." Ta ce, "Na'am." Tana fari da ido ya ce, "Abokina na tun childhood ɗan Nijar ne ya zo min congrats, suna falo, taso mu je." Riƙe hannunta ya yi suka fito falon, idanuwan da suka sauka akan Haidar Hunter da matar shi Kalisa da yaron su ɗan shekara 4, kyakkyawa mai kama da baban Hidayatullah. Yana cin chocolate. Khalisat rungume Iraj ta yi ta ce, "Nice to meet you, amaryan Dr. Muhammad." Iraj ta ce, "Likewise, amaryan Haidar Hunter." Dr. Muhammad da Haidar suka taɗe baki suka ce, "Wa ya ce muku ba za mu ƙaro aure ba?" Dariya dukan suka yi suka ce, "Cheers to this moment, to happiness, alhamdulillah, alhamdulillah." A nan ne ni ɗan Bello na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Ƙabilarmu. Littafin namu ya ƙare, ya ƙare. Sai dai mu haɗu a littafinmu wani sabo idan Allah ya gwada mana nan da kwana 2. Na gode sosai daga ni naku ɗan Bello. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa akwai littafi na da nake son muku tallan shi mai suna bari ga sunan shi. Littafinmu mai suna Bayan Wuya, Bayan Wuya. Aka ce kuma bayan wuya sai daɗi. Sannan kuma akwai littafi na kuma na gaba mai suna Komin Rintsi, Komin Rintsi, da kuma Kamar Kumbo Kamar Korensa, daga ni naku ɗan Bello. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa ga mai buƙatar maganin mata, akwai maganin mata latest mai kyan gaske, wanda in kika ji shi zaki ji kai gaskiya maganin nan ba ƙarya. Saboda magani ne mai inganci wanda ya sha haɗi na ban mamaki. Akwai maganin matsi, akwai na nono, akwai na baya. Ina ba ku tabbacin cewa maganin in har kuka siye shi kuka yi aiki da shi, to insha Allahu da ku san ko da ku ji abin da ake faɗa maganin ni'ima na mata. To, kadda in ci gaba ba ku surutu. Da yanzu za ku ce ɗan Bello nan ya fiye surutu kaza kaza kaza, mutum ya dawo. In kin saya kin yi amfani da shi, to fa daga nan ne fa da ki san cewa eh, kin saya magani mai inganci kuma mai nagarta, wanda ko da yaushe in kina aiki da shi Mijinki fa, ai wallahi na gaya miki ke kawai. To ga namba na kamar haka: 070 36 0 8 0 1 3 0. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Ko kuma ce muku 070 36 0 8 0 1 3 0. Na gode.